Jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga sashen Hausa na FBM International tare da ni Yazid Aliyu da zan karanto maku. Hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa ta ƙasa NIM ta gargaɗi 'yan Najeriya kan wani saƙo da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta da ke kirarin bayar da gyaran NIN kyauta ta wata hanyar yanar gizo. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta bayyana cewa wannan hanyar ta bogi da damfara ce da aka shirya domin satar bayanan jama'a da kuma yaudarar mutane. Ta ce kundin bayanan 'yan ƙasa na cikin tsaro kuma babu wata kutse da aka samu cikin tsarin bayananta. Hukumar ta buƙaci jama'a da kada su danna hanyoyin yanar gizo maras izini ko kuma su bayar da bayanansu ga wasu mutane da ba a tantance ba. Ta ce duk wanda yake son yin gyara ko sabunta bayanan NIN ya yi amfani da dandalin hukumar na NIMC ko kuma cibiyoyin rijista da aka amince da su a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta ƙara da cewa tana ci gaba da ƙoƙarin kare bayanan jama'a tare da ɗaukar matakai domin hana masu damfara amfani da sunanta wajen yaudarar mutanen. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci 'yan Najeriya, musamman masu yin tafiya mai nisa, su guji yin tafiye-tafiye da dare saboda matsalolin tsaro da ake samu a wasu hanyoyin yankin arewa ta tsakiya. Babbar mataimakiyar ta musamman ta shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kan hulɗa da jama'a yankin arewa ta tsakiya, Dr. Abiodun Eset, ta ce akwai buƙatar jama'a su ƙara yin taka tsantsan saboda yanayin tsaro da ake ciki. Ta shawarci matafiya su tsara tafiyar su da rana tare da kasancewa cikin lura da shirin yin tafiyan. Eset ta kuma buƙaci masu motocin haya da sauran masu harkokin sufuri su yi la'akari da dakatar da zirga-zirga da daddare na wani lokaci domin rage haɗarurruwan da barazanan tsaro. Ta ce gwamnatin tarayya na ci gaba da ɗaukar matakai domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a ba tare da haɗa kai da jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya. To kada shafa, na sauraron takaitattun labaran duniya ne daga sashen Hausa na FBN International. Babban filin jirgin saman lardin Ituri da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya koma aiki bayan shafe kwanaki 10 a rufe saboda barkewar cutar Ebola. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na fama da wata babbar annobar Ebola mai saurin yaɗuwa wanda ake zargin ta kashe akalla mutane 246 ƙasar da kuma makwabciyarta Uganda. A ranar 23 ga watan Mayu ne hukumomin suka dakatar da dukkanin jiragen kasuwanci zuwa daga filin jirgin. Ministan Lafiya Samuel Roga Kamba ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin samar da matakan kariya da tabbatar da lafiyar matafiya. Hukumomi sun bayyana cewa yanzu an samar da matakan kariya a filin jirgin. Sabon Firaministan Hungary Peter Magyar ya ce gwamnatin sa za ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska domin bayar da damar tsige shugaban ƙasa idan bai ajiye aikin ba. Ya ce yana ganin wannan aikin zai iya ɗaukar su aƙalla wata guda. Za su yi ƙoƙari su amince da sabbin dokokin da suke buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Mai biyewa ra'ayin jama'ar Victor Orban ya naɗa. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na FBM International.